Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 7, na marubuciya Amira Adam. Ba na son sakarci, ka koma ka zauna, mahaifin Jafar ya buga masa tsawa. Sai dai haɗi yawo mai ɗaci sannan ya koma ya zauna yana wurga su Malam na Madina a rara. Ya sunkuyar da kai ƙasa cikin ɓacin rai. Baba Yunusa da kansa ya ƙarasa ya tashi na Madina ya koma mazauninsa, sannan shi ma ya koma ya zauna. Baba Rufa'i ya gyara zama sannan ya fara magana. Dada, duk mun ji abin da yake faruwa, amma don Allah ku gafarce ni maganar da zan faɗa. Kai ya Rufa'i, mu ke wa Ubangiji laifi ma ya yafe mana, ballantana ɗan adam abin banza, cewar Dada. A iya sanin tarbiyyar da yaran nan suke da ita, ba mu taɓa tsammanin haka za ta taɓa faruwa ba, sai dai kuma ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Dada ta jinjina kai jin kalaman Baba Rufa'i yana shirin ci gaba da magana ta katse shi. Ai albasa ce ba ta yi ruwa ba Rufa'i, wai a rasa wajen da za a yaye wa sunna albarka sai a ɗakina, kai cuna ni kulu. Sai da Dada ta yi shiru sannan ya ɗora. Kai Jafar, ina maka kallon mai hankali. Ya aka yi haka ya faru? Kai tsaye Jafar ya nuna su Dada, murya a shaƙe ya ce, Baba, a tambaye su, ni kaina sama ta ka na ji abin da suke faɗa. Ba ni da ɗan uwana ka ƙaryata ba, uwarka Saro da ubanka Mamman su ka ƙaryata, ka ji Jafaru? Dada ta furta tana wurga wa Jafar da kuwa. Ka shiga taitayinka Jafar, idan na kuma jin magana mara daɗi daga bakinka sai ranka ya yi mummunan ɓaci. Ke uwani, shin yau wannan abin ya taɓa shiga tsakaninki da Jafar ne? Baba Rufa'i ya jefa mata tambaya. Zuciyar wani ɗaya ta share ƙwalla ta ce, wallahi ni kam azalci ta kai ni ɗakin yaya Jafar. Ashe Lawan yana laɓe a bayana. Ban san ya biyo ni ɗakin ba. Cikin haɗin baki duka suka ce, waye Lawan? Mijin Fanteka ne, Uwani ta faɗa cikin kuka. Ashe baki da hankali Uwani, ashe sakarcin naki da ake faɗa gaskiya ne. A ina Lawan ɗin yake, kuma ɗan gidan uban waye a ƙauyen nan da har zai shigo cikin gida ya bi ki ɗaki? Baba Yunusa ya magana rai a ɓaci. Ban gan shi ba baba, duk neman da na yi ban gan shi ba ma ɗazu, kuma wallahi ganin idona ya fito daga ɗakin yaya Jafaru. Sororo suka yi suka gagara gane kan maganar Uwani. Shi Lawan ɗin ne zai ɓata a gidan kamar wani zobe? Kin san me yake faɗa kuwa Uwani? Cewar Baba Mamman. Ganin duka ba su fahimci inda maganar ta dosa ba ya sa Dada ta ce, Lawan ɗin da Uwani take faɗa ba kowa ba ne face zakaran da take kiwo. Ko ba Lawan mai wake-wake ba Uwani? Da sauri Uwani ta gyaɗa kai. Ba maganar zakara muka yi miki ba, muna magana ne akan tsakaninki da Jafar, Baba Inusa ya faɗa cikin tsawa. Jin haka ya sa Uwani ta kwashe duk abin da ya shiga tsakaninta da Jafar ta faɗa musu. Shiru duka suka yi, Dada ta dubi na Madina ta ce, yaya wai haka ne abin da ta faɗa? Don gaskiya shaidar zur haramun ne, kar Mamman ya fusata ya ce mun yi wa ɗansa ƙazafi ya kai mu kotu, alƙali ya yanke mana bulala 80 mu shiga uku. Jikin na Madina ya sanyi don shi kansa ya san zargi ne yake yi da idanunsa ba su gani ba. Ni dai Allah ya sani ban kama Jafaru da Uwani turmi da taɓarya ba. Amma na ji waɗansu kalamai da suke yi a cikin ɗakin kulin. Don Allah me zai sa su keɓe idan ba warware mutuncin sunna suke ba? Sai a lokacin iyalan wajen suka fahimci gaba ɗaya inda maganar ta dosa. Amma dai yaya ka ci zarafin zuri'ata, yanzu saboda Allah wace ƙiyayya kake yi wa Jafaru da Uwani da za ka nemi ka haɗa su da hali irin na Iran Alto? Ni dai ku zama shaida, daga yau ba zan sake haɗa inuwa ɗaya da yaya Musa ba. Dada ta yi maganar cikin kuka ta mayar da kallonta wajen da Jafar ta ci gaba da cewa.
Banda ƙarfin alƙawari ma me zai haɗa Uwani da Jafaru? Yarinya kyakkyawa kamar Uwani a bata ɗan sanda, ɗan sandan ma kamar Jafar mai zuciyar masifa. Ni tsoro na ma kada wata rana Uwani ta yi masa laifi ya sa bakin bindiga ya bindige ta. A'a, Allah ya tsare ni, ni kuwa me zan yi da Uwani? Wallahi ko abokina ba zan yi hanyar aurenta ba. Haka kawai a ce na yi sanadin auren ƙazama kamar Uwani, Jafar ya faɗa a ƙazance kamar zai yi amai. Idan kai ba ka so to ai tuni alƙawari ya baka aurenta Jafaru. Shafa fatiha kawai ya rage muku, amma fa wallahi faɗi kanka tsaye Jafaru, ƙazantar Uwani tun da na zo duniya ban taɓa ganin ƙazama irin ta ba. Jin tonon asirin da Dada take mata ya sa Uwani ta tura baki gaba ta ce, Rigar mama wannan Uwani ba ta san ta canja ba, sai dai idan na tilasta ta sauya. Banda ma Allah ya kawo mu zamani, yaushe yarinya za ta fara saka rigar mama a gaban iyayenta? To haka take zama da tsamin hammata. Ran nan ina kwance a saman kaina na ji tsami ya cika min hanci. Wallahi ina duba na ga ashe ɗan diras da kamfanta ne a ajiye. Ni ina tsoron ma kar ka aurar da Uwani ta shafa wa Jafaru kwarkwata, don wallahi ko gorin kwarkwata aka yi wa Uwani sai haka. Amma dai tun da Hajiya Saro wato mahaifiyar Jafar ta daina ƙazanta, Uwani ma za ta daina. Dan ba rawar haka sai da na roƙa ma Uwani addu'ar yayewar ƙazantar nan a harami. Dada ta mayar da kallonta wajen su Baba Rufa'i sannan ta ci gaba da cewa, Yanzu dai ba za mu tashi daga wajen nan ba sai mun kammala maganar yaran nan. Kun ga da yadda Uwani ta zama budurwa, ni tsoro na ma kada ta fara baƙon wata a gabana na shiga uku. Subhanallah, wannan wani irin mummunan fata ne haka Kulu? Yanzu saboda Nasara ya gama wanke wasu Mamman hannu haka sai su bar yaran nan haka? Jafar ya saki murmushin takaici don shi gani yake ma soki burutsun tsofaffi ne kawai suke yi. Don Allah ku dubi fuskar Jafaru yadda yake sakin murmushi, ko wannan muskilancin da yake yi fa aure yake so, shi kuma yanzu an soso masa wajen da yake masa ƙaiƙayi. Na Madina ya ƙarasa maganar yana sakin murmushi. Baba Rufa'i ne ya gyaran murya sannan ya furta, Baba, dama ba mu ƙi ta taku ba, amma gaskiya shekarun Uwani sun yi ƙanƙanta aurar da ita yanzu, ina laifin ta gama sakandare ma. Me ka ce? Kana nufin zan zauna ina ganin Uwani a gabana har tsawon shekara 5? Wallahi da kun ci amanar zumunci. Yanzu saboda kun ga ƙasa ta lulluɓe idon mahaifin yarinyar nan shi ne za ku watsa mata ƙasa a ido. Kaico mutuwa mai yankan ƙauna. Allah ya ji kanka Umaru, ni na san da Umaru ne ba zai taɓa yi wa bayan ku haka ba. Shiru suka yi, Baba Mamman na shirin magana na Madina ya katse shi. Amfanin mai karatun bokon zai yi mata? Aure fa shi ne sunnar ma'aiki. Yanzu Dada ba ga su Safare nan ba, kowacce tana ɗakinta da 'ya'yanta. Ina ce firamare kawai suka yi. Ko kuma mu iyayenku da ba mu yi bokon ba sai aka ce ba mu jin daɗin rayuwar aure? Dada ta ware idanu cikin gamsuwa ta ce, Gane mana hanya yaya, so kuke yadda fitsararrun yaran can suka rasa miji, ita ma a ganɗame ta rasa miji a gabana ko? Dada, domin fa mu inganta rayuwar Uwani muke son mu tsaya mata ta yi karatu kamar yadda sauran yara suka yi. Amma ba don wata manufa muka yi haka ba, don Allah ku fahimce mu, Uwani yarinya ce har yanzu ba ta cika 14 a duniya ba, duk fa girman jiki ne. Ni dai baba kawai a aura min.
A aura mini ofisa na kar na je Furera ta riga ni gabatar da kanta a wajensa. Don wallahi Furera masifar son shi take, ka gani ma sai na dinga gayu irin nashi. Allah ko su Fanteka sai sun zama 'yan gayu. Da sauri Jafar ya katse Uwani, ke ba ma son shashanci, ki rufe mana baki tun wuri ki nemi mijinki, don tuni akwai wacce zan aura a Legas. Katse shi aka yi, Jafar, wannan daɗaɗɗen alƙawari ne da na ƙulla shi tun ranar da Uwani ta zo duniya. Kamar yadda ka sani, mahaifinta ya rasu tun tana ciki sakamakon hatsarin da ya yi. Ba ta taɓa sanin fuskar mahaifinta ba sai mahaifiyarta. Tausayinta ya sa na ɗauki alƙawarin aura maka ita matuƙar kuka kai munzalin aure, tunda a lokacin baka fi shekara 13 zuwa 15 a duniya ba. Daga kai har ita mu muke da iko a kanku, babu wanda ya isa ya bijirewa umarninmu. Baba Mamman ya yi wa Jafar jawabi fuska a haɗe. Dada ita da na Madina suka washe baki cikin farin ciki, ya ce, wallahi ka jima baka faranta mani rai irin na yau ba Mamman. To yanzu dai duk ba wannan ba, abu ɗaya zan yarda da shi, ba zan zuba wa Uwani ido a yi ba a yi mata aure ba har nan da shekara 5. Watan Maulidin nan mai zuwa ne bikin su Shukura ko? Baba Mamman ya gyaɗa mata kai. Nan da watan Maulidi nake son a ɗaura musu aure, idan ya so nan da wani lokaci sai a yi maganar tariya, ko dai mutuwa na yi kafin lokacin na sauke nauyin da muka ɗauka, ko ba haka ba yaya? Dada ta furta tana kallon na Madina cikin gamsuwa ya amsa mata. Duk yadda su Baba Mamman suka so shawo kan Dada don ɗaga maganar amma ta ƙi amincewa, don haka suka haƙura suka tashi daga taron. Jafar tun ba su kai ga tashi ba ma ya fice fu daga ɗakin. Ganin haka ya sa Malam na Madina ya saki murmushi ya furta, ja'irin yaro, wannan doron da ya yi yana yin aure zai miƙe. Na san yau kwanan farin ciki zai yi, yau aure wasa ne? Dada kam babu abin da ta yi sai bushewa da dariya. Kamar Jafar zai tashi sama haka ya nufi sashen mahaifiyarsa saboda ɓacin rai, ko gabansa baya gani sosai. Da ƙarfi ya doka ƙofar falon Mami da su Shukura na zaune. A zabure duka suka miƙe, Mami ta dube shi ta ce, hankalinka ɗaya kuwa Jafar, saurin me kake yi haka? Jafar bai tanka mata ba ya wuce kan kujera ya zauna yana furzar da iska mai zafi, sai da ta ƙare masa kallo sannan ta ƙarasa kusa da shi ta furta. A kullum ina gaya maka ka dinga rage wannan baƙar zuciyar taka, me aka yi maka? Mami, me yasa Daddy baya son farin ciki na ne? Shi ma ya jefa mata tambaya. Me yasa ka faɗa haka? Yanzu Mami, da girma na ni ba ƙaramin yaro ba, a ce za a nemar mini mata, saboda Allah an yi mini adalci kenan, at least ko shawara ta ai sai a nema. Nan take Mami ta haɗe fuska sai da ta sauke ajiyar zuciya ta furta. Ina tunanin dai wasa yake yi maka, amma kuma banda abinka Jafar, ka sani ko 'yar manya ka sani ko 'yar manya ce ita? Duk da dai na san kun gama daidaitawa da Safina, ai ita ma wannan sai mu ji waye ubanta ko? Tunda Mami ta fara magana wani ƙululin bakin ciki ya tokare masa maƙoshi. Mami, ko 'yar gidan uban waye ni fa idan bana son ta ba zan aure ta ba. Kuma Daddy ya rasa wa zai haɗa ni da ita sai waccan kucakar sakarya kuma ƙazamar yarinyar can Uwani. A zabure Mami ta miƙe tsaye, ba ta san lokacin da ta ƙundumo wani ashar ya subuce mata ba. Uban waye zai haɗa ka da wata Uwani, yarinyar da ko a mai aiki ba zan ɗauke ta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, wannan ma ai shiga haƙƙi ne. Ina kai ina wata jakar yarinya Uwani. Jin haka ya ƙarfafa gwiwar Jafar, nan ya kwashe duk yadda aka yi ya sanar mata. Tun ba ta gama jin jawabinsa ba ta dakatar da shi tare da faɗin, bari na je na samu Dada, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba wannan wankan kuturu da sabulu. Fu Mami ta wuce su Shukura ta da ke daskare suna mamaki. Waye haka mai ƙirar Samudawa ya yi mini gandandan a tsaye? Dada ta faɗa. Tana ƙarewa Mami kallo da ta yi tsaye a bakin ƙofa. Mami ta amsa.
Mami bata amsa ba, ta wuce ta zauna kan hannun kujerar Dada. Sannu da gida, Dada ta ce. Mami ta furta a daƙile. Mami ta furta a daƙile. Dada ta bi ta da kallo sai da ta taɓa baki sannan ta ce, sannunmu dai. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana.